'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma, kuma muna cikin Suratul Anfal, muna kan aya ne ta 60 da 26 ko 25. Yau 10 ne ga watan Ramadan, hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1400 wato da 44. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi wadda mai tambaya ta farko ana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam wato taƙawa da ikhlasi da ilimi mai albarka. Allah ya ji kan iyaye. Malam, tambaya ta ita ce, mace ce ta samu tsarki da rana a watan Ramadan, sai bayan ta yi sallah a magariba, bayan ta yi sallar magrib sai jini ya ƙara dawowa. Da ta tashi da asuba sai ta ga ya ɗauke. Shin za ta rama sallar isha'i ne?" Wannan duka matsala ce wanda mata ba sa iya kimtsa kansu, kuma duk wata sai sun yi al'ada amma ba sa iya kula da menene al'ada su take nuna. Al'ada tana da kwanaki ne. Me yasa ba za ki iya riƙe kwanakin al'ada ki ba, kuma kullum wata sai kin yi? Wannan shine abin da yake kawowa wannan. Don haka wata kawai ta zauna ne shikenan, kawai idan jinin ya zo ya gama zuba shikenan, in ta duba ta ga babu jini, bata san ma kwana nawa take ba. Wasu matan haka suke, yanda ka san kamar dabbobi dabbobi haka dai, abin da ya gashi nan ba daɗi. Kawai shikenan an gina wannan abun da ya fi akan ibada. Akwai matar da take kwana 3, akwai wadda take kwana 7, akwai mai yin kwana 5. Ke me yasa wata da watanni, shekara da shekaru ba za ki iya riƙe al'adar ki ba? Da ta san al'adar ta, ai ba za ta mana wannan tambayar ba. Duk wanda ta san cewa ga al'adar da take kwana uku uku take, to shikenan. Kuma musulunci ya ba da cewa dama akwai abin da mace ya kamata ta saurara, shine ƙasa, wani ruwa da yake fitowa a ƙarshen jinin mai kama da ruwan kabewa. Idan mace ta riga ta saba da al'ada, to wannan kawai ake dubawa. Idan ya zo, to shikenan al'adanta ya ɗauke. Ko da ta ga jinin babu kuma kwanakinta ba su cika ba, kuma wannan ƙasa ɗin bai zo ba, to ya nuna al'adar ba ta ɗauke ba da saura. To amma wannan bayanin kullun shi ake, kuma kullun shi suke tambaya, saboda kamar ba su san kansu ba. Ka rasa ba dai ya za ka yi da su, kai ta bayani, suna ta wahalar da kai a banza kuma ba za su gane ba. Wannan matsala ce irin tasu. Saboda haka al'adar ki za ki koma, kwana nawa kike yi? Ai akwai wanda ta zo ta tambayi manzo Allah cewa jini yana ɗauke mata, ai yana mata kwanaki da ya ce ki gini akan al'adar ki, dama can asalin kwana nawa kike. Idan waɗannan kwanakin sun yi, ki yanke hukunci jinin ya ɗauke, sai ki wanka. Sauran abin da zai biyo baya shine kawai jinin istihada ne. To duka ana wannan. To amma sai ai tayi ai tayi, shikenan yanzu jinin ya ɗauke da rana, ta je ta ci gaba da sallah, kuma da asuba ta ga jini, kaga bai ɗauke ba kenan, bai ɗauke ba. Kuma ba a san alamomin da ake bi ba wajen ɗaukewar jini. Shine mace ta intizari na wannan ƙasa ɗin, shine wannan ruwa da yake fitowa a ƙarshen jini mai kama da ruwan kabewa. Shine yake nuna in dai mace ta saba tana yin al'ada, to abin da ya kamata kenan ta yi. Yace kuma sai kuma bayan ta yi sallah ta ɗau azumi da safe, sai ta ga wani jini. Kaga shiririta kuma duk dai shiririta guda ɗaya ce, duk akan abu ɗaya ne wacce ba a tsaya an tantance abubuwa ba, kawai ake kai sujjada. Wannan kafirci ne kuma shirka ce, kuma mukhrijun anil milla, yana fitar mutum daga addini ma. Saboda akwai masu zuwa suna sujjada suna yin abubuwa, wannan fita ne daga addini ma gaba ɗaya idan kai irin wannan. Sannan akwai as-salatu lillahi fil maqbara, sallah kuma dan Allah a makabarta ta kasu gida kashi kamar haka. Kashin farko, salatul janaza alal qabri. Misali, a makabarta ne mutum nan aka yi masa wanka, nan kuma aka yi saka shi saboda kila a nan ya mutu, wani abu ya zo ya faru. To idan nan aka yi masa wanka aka saka masa likafani, to an samu za a iya masa sallah a wannan gurin. Wannan malamai sun ce ja'iz ne, saboda ita ba ruku'i ba ne, ba sujjada bace. Sallah ta biyu ita ce salatul janaza fil maqbara wa huwa ja'izun. Masalan, mutum ya mutu a makabarta, ba yadda za a yi a ɗauko shi, wana an yi shi, an riga an binne shi kuma ba a yi masa sallah ba, to bai kamata a je a tona shi ba, to za a iya yi masa sallah a wannan. Kuma ita ma ba sallah ce ma abociyar ruku'u da sujjada ba ko. Sannan sai sallah ta uku a makabarta wacce yake wadda ba waɗannan da muka ambata ba, ita kuma wannan sallar bata halatta ba in dai ba wacce waccan da muka ambata guda biyun nan ba. Sannan sai sallah ta huɗu ita ce sallah a makabarta wanda take haramun ne ya zamanto makabartar kake fuskanta a matsayin alƙiblarka, ko kana fuskantar kabarin a matsayin alƙiblarka. Wannan haramun ce, wannan sallar in kayi ta maɓatacciya ce, bata inganta ba. Waɗannan su ne nau'o'in da ake maganar sallah a makabarta. Amma kawai in ka tambaye mu za a iya yin sallah a makabarta ta yaya, sai mu ce maka ba za a iya yi ba. Kawai shine amsa, don makabarta wurin banni mutane ne, ba wurin sallah ba ne. Amma kamar yadda na ambata, kila an binne mutum ba a yi masa sallah ba, har an riga an binne, sai aka gane fa ai gawar kawai aka ɗauka aka tafi da ita, ba a yi mata sallah ba. To ba dama a ce a tono ta, to sai a tsaya a yi sallah. Nan ma wasu malamai suna da maganganu, kabarin za a sa a baya ko a gaba za a sa shi. Duk akwai waɗannan maganganu wadda duk a nan ba ma kaiwa irin wannan babin. Don haka sallah a makabarta kawai ka nisanci yin sallah a makabarta, wannan shine abin da ya kamata. Domin in dai har ya kai ga cewa mutum zai iya kafirta ya shirka, to nan ba abin nan ba ne. Kuma ma mutum duk filayen nan da Allah ya yi, sai ka je makabarta za ka yi sallah? Na duk anguwannin nan, duk masallatai da ake da su, ai zai yi wahala ma ko yawa. To amma dai shari'a tana da magana akan abubuwa. Idan wasu abubuwa sun faru, kamar yadda na faɗa, in mutum ya mutu a makabartar bai iya yiwa a tono shi, to za a iya yin sallah. Amma sallah a makabarta ko fuskantar kabari ko sallah dan wani ya maka wani abu ma'abociyar ruku'u a cikin makabarta, wannan shirka ce. In dai wani abu kake nema, ba a yi. Na karanta mana ko muna kan hadisin fitina ko? Allah ya sauke. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wato ku ji tsoron fitina wacce ba za ta samu waɗanda suka yi zalunci ba a keɓance, kuma ku sani lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin uquba ne. Jiya mun iso hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake magana, wanda kuma wato abin nan aka karbo shi daga wajen Nu'man bin Bashir, kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa misalin wanda yake tsaye akan dokokin Allah da wanda kuma ya afka musu, Mun ba da misalai da wannan hadisi, ko manzon Allah ya ba da misali da wannan hadisi akan cewa akwai idan mutane suka zamanto ba za su hana mummunan aiki ba, to suna kama da waɗanda suka shiga jirgi a cikin ruwa, kuma wato mutanen ƙasa suka nemi huda jirgi domin su sha ruwa, wanda kuma ba zai bari na sama su halaka ay su tsira ba. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan sun kame hannayensu za su tsira, idan kuma sun ƙyale su to za su halaka. Wannan shine misalin da manzo Allah ya ba da akan duniyar gaba ɗaya. Idan wasu mutane suna kallo ana mummunan aiki kuma sun yi shiru, to kada su yi tsammanin za su tsira. Wannan shine manzo Allah ya nuna cewa idan za a kame hannun mutane a hana su, fa in tarakuhum wa amar wa tarakuhum, idan mutane suka bar su ba su hana su ba za su halaka. Wa in akazu ala aidihim najaw. Haka muka karanta a jiya kuma muka yi ta bayanai har dai yadda muka zo akan cewa akwai haƙƙin rayuwa kamar yadda muke kallo a yanzu, ana barin yara suna abin da suka ga dama na kashe wasu masu amfani, wasu kuma ba su da amfani suna kashe masu amfani. Jiya mun yi wannan magana akan cewa za mu faɗi wani abu na haƙƙin ran ɗan adam wanda yake da haƙƙi a cikin ƙasa da kuma ya rayu. Ba daidai ba ne kawai wato wasu 'yan siyasa su yi amfani da wasu matasa kuma su bar su kara zube, su zamanto suna zubar da jinin mutane kuma ba abin da ake yi musu. Wannan ba daidai ba ne, domin haƙƙin rayuwa kowa yana da haƙƙin ya rayu a bayan ƙasa. Akwai haƙƙoƙi da ba za su kasa kusan guda 10 da dama ba, za su kai wajen 18 wanda haƙƙin ɗan ƙasa ne. Kuma ina ganin da lauyoyi da masu shari'a ya kamata su saurari wannan, don a musulunci ake magana. Don ina ganin yawanci abin da aka fi magana shine ba a cika damuwa da abin da addini ya faɗa na haƙƙin rayuwa ba. In dai za ka yi ɗan wani abu sai dai a ce ka karya doka, saboda akwai masu doka waɗanda su mutane ne sifarsu ma ta dattawa ne, domin za ka gansu da fararen fuluna, ko da kuwa yaro ne lauya farar fula yake sawa don alamar furfura ce wai ta dattaku ko saboda manya ne. Don haka duk abin da kai sai a ce maka ya karya dokar ƙasa. Mai musulunci ya ce a kan rayuwar ɗan adam a ƙasarsa, wannan shine abin da za mu yi magana a yanzu. Haƙƙul hayat ya ce a ƙasarsa ya rayu. La ya juzu li ahadin an ya ta'adda alaiha, baya halatta ga wani mutum ya yi ta'addanci akan rayuwar wani. Wannan Allah ya ba mu kowa wannan hurriyar cewa ya rayu a bayan ƙasa, kada wani ya yi masa shishigi akan rayuwarsa. Min qatlin, na daga kisa. Shi yasa Qur'ani ya ce man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard fa ka'annama qatala an-nasa jami'an. Wanda ya kashe rai guda ɗaya a bayan ƙasa ko yayi barna ta zubar da jini, wannan kamar ya kashe rayuka ne gaba ɗaya. Don haka shi yasa hurriyatul hayat, ‘yanci na rayuwar ɗan ƙasa a ƙasarsa, wani kar ya kashe shi, kar ya masa ta'adda a cikin rayuwarsa, wannan haƙƙi ne wanda Allah ya bashi, ba ma constitution ne ya ba ma ɗan adam. Allah ne ya baka haƙƙin ka rayu tunda ya halitta ka, ya ajiye ka a ƙasar. Bai yadda wani ya zubar ma jini ba, bai yadda wani ya shiga mutuncinka ba, bai yadda wani ya ci maka mutunci ba, bai yadda wani ya ta'adda akan dukiyarka ba. Duk ba a yadda da wannan ba. Haƙƙi na farko kenan wanda Allah ya ba mu ɗan adam a rayuwa. Na biyu shine haƙƙul hurriya, wato haƙƙin ‘yanci, haƙƙi na ‘yanci a bayan ƙasa. Yace hurriyatul insanu muqaddasa, ‘yancin ɗan adam ya yi walwala a ƙasarsa, cikin garinsa, ya rayu ba tare da ya taɓa wani ba kuma ba tare da wani ya taɓa shi ba. Wannan tsarkakakken abu ne a wajen addini. Shi yasa ma Alƙur'ani, a shi yasa hadisin manzon Allah yake cewa ma min maulud illa yuladu alal fitra, babu wani abun haifuwa face mun haife shi ne ko an haife shi ne akan fitra.
Wa kama ƙila, kamar yadda Sayyidina Umar ya gaya wa mutane yake cewa mata ista'abattumun nasa wa qad waladathum ummahatuhum ahrara. Yaushe aka bautar da mutane bayan kuwa iyayensu mata sun haife su a matsayin ‘ya'ya masu ‘yanci, masu ‘yancin su rayu a ƙasa, ko aikin bauta ba a yadda a bautar da kai ba, a wahalar da kai akan aikin da ba shi kenan ba. Wannan duka Allah bai yadda ba, hadisan manzan Allah ba su yadda ba, nassin Qur'ani bai yadda ba. Ya ba ma ɗan adam hurriya, wato haƙƙul hurriya, yana da ‘yancin rayuwa a bayan ƙasa ba tare da wani ya takura shi, ya bautar da shi, ya saka shi abin da ba shi kenan ba. Na uku shine haƙƙul musawat, wato haƙƙin daidaito a 'yan ƙasa a ƙarƙashin doka. Dukkan mutane daidai suke, da gwamna, da sarki, da malami, da jahili, da mai kuɗi, da mara kokobo, da koma wane ne. Haƙƙul hayat sawa, haƙƙul musawat, daidai suke a ƙarƙashin doka, ba wanda ya fi wani. Ko gwamna ya yi laifi za a yanke masa hukunci, ko shugaban ƙasa ya yi laifi za a yanke masa hukunci. Wannan a shari'ar Allah haka yake. Ba mu san a shari'ar Bature ba, gara ita ma watakila akwai zalunci. An ce gwamna yana da kariya ko? Ko ba da gaske ba ne? Da gaske ne ba za a kai shi kotu ba? Na'am. To a musulunci ba haka ba ne. Tunda shugaba mun ga inda aka kai Sayyidina Ali kotu ko Sayyidina Ali ko Sayyidina Umar, akwai dai wanda ba Yahuda ya kai shi ƙara kotu kuma aka yi masa shari'a. A musulunci sawa, haƙƙul sawa, musawat, daidaito, wannan shine addini, sarkin adalci kenan. Inda gwamna zai cuci mutane ko zai taka doka ko shugaban ƙasa, kotu za a kai shi a yanke masa hukunci. Wannan ita ce gaskiyar magana a musulunci, ba wani wanda ya sha fari. Ko baka yadda ba ne? Na'am, kai magana mana. A to, saboda shi annabi cewa yayi annasu jami'an sawasiyatan, mutane dukkansu gaba ɗaya daidai suke. A wata maganar ma ya ce nahanu ka asnamil musht, gaba ɗayanmu a gaban shari'ar Allah kamar haƙorin kum muke, haƙorin matsefi, wanne ne fi wani? Daidai suke ko? Yace to haka muke a gaban shari'a. Yace kuma la fadla li arabiyyin alal ajami walal ahmar alal aswad, babu fifiko akan balarabe da wanda yake ba ajame, babu fifiko tsakanin fari da baki, hukuncin ɗaya ne. Wannan shine addini, haƙƙin rayuwa. To ya aka yi wasu mutane suke taka rayuwar wasu mutane su yi abin da suka ga dama? Ba daidai ba ne. Ya ce annasu kulluhum wato fil ƙima, ya ce mutane dukkansu a wajen ƙima sawa, ɗaya suke. Misali, yatsan talakan da ba shi da ko naira in an karya shi daidai yake da yatsan shugaban ƙasa wajen diya, ba su da bambanci. Yatsan talakan da ya rasa abinci bai da gurin kwana, yatsansa daidai yake da yatsan gwamna. Ran talaka daidai yake da ran gwamna. Duk wanda aka yi masa ta'adda akan ransa hukuncin ɗaya ne, ba su da bambanci. Ko ba gane ba? Wace shari'a ce tafi wannan adalci? Ba wanda ta kai ta adalci. Saboda haka dukkanmu ɗaya ne, babu wani wanda ya fi wani. Ba za ka taka doka a ƙyale ka ba. Kana gwamna ko kana shugaban ƙasa ko kana ɗan majalisa ko wani abu mai kama da haka, duk wanda ya taka doka taka shi za ta yi. Idan ka gurɗa yatsan wani to gurɗa maka naka. In mutanenka da hannunka suka karya haƙorin wani, naka za a karya. Hasali ma Sayyidina Umar ya ce idan mutane sun kai 1000 suka yi sanin ɗin takarda suka kashe mutum ɗaya, dukkansu sai na kashe su a gwamnati na, saboda adalci, don sun saka hannu wajen kashe mutum guda. Wannan shine adalci. Jama'a, musuluncin nan ya muku adalci ko bai ba?
To, Annabi ya ce kullukum li Adam wa Adam min turab, dukkan ku daga Annabi Adam kuke, asalin ku ɗaya, Adam kuma daga ƙasa yake. An gane? Wa inna ma yatafadalu bil amal, kawai inda ake samun fifiko shine wajen aiki. Wanda duk yafi kowa da'a a gurin Allah da ayyuka shine yafi girma a gun Allah. Wannan sai a lahira. Amma a duniyance komin da'arka in ka karya hannun wani, karya naka za yi. Komin malantarka in ka karya hannun wani aka je kotu da kai, karya naka za yi. Komin talaucinka kuma, komin mulkinka, ko kai ne gwamna ko kai ne shugaban ƙasa, ka karya wani to karya ka za yi. Wannan ita ce adalci a shari'ar Allah. Na huɗu, haƙƙul adala, wato haƙƙin yin adalci. Min haƙƙi kulli fardin an yatahakama ila shari'a. Haƙƙin kowane ɗan ƙasa ne idan ya yi laifi a kai shi gaban shari'a, kuma shari'a ta masa adalci. Don haka za ka iya tsugunawa a gaban alƙali kana shari'a da gwamna ko kana shari'a da sarki, kuma a rinka tambayarsa, a rinka tambayarka, mai shari'a ya tabbatar da gaskiya. Duk inda hukunci ya kama ama hukunci. Wannan adalci ne ko ba adalci ba? Adalci ne. Wa min haqqil fardi an yadfa an nafsihi ma yulhiquhu min zulmin. Yana daga haƙƙin kowane ɗaiɗaikun ɗan ƙasa ya tunkuɗe ma kansa wani zalunci da wani ya riskar masa a kansa ya zalunci shi. Ka kare kanka da kaiwa gaban shari'a, ba a ce ka ɗauki hukunci da hannunka ba. Idan wani ya zalunce ka, ka kayi kotu ta musulunci, za ta kira wanda ya zalunce ka. Yana daga haƙƙinka shari'a ta yi bibiya, ta yi bincike, ta tabbatar wannan mai kuɗin ya zalunce ka, ko wannan gwamnan ya zalunce ka, ko wannan ɗan majalisan ya zalunce ka, ko wannan malamin ya zalunce ka, ko wannan shugaban ya zalunce ka. Shari'a za ta bincika kuma za ta hukunta shi, ta yi maka adalci. Yana daga haƙƙinka. Wannan shine haƙƙul adala. Kowane ɗan ƙasa ya cancanci a yi masa adalci. Saboda Alƙur'ani ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli, sai ce illa man zulima. Wanda duk aka zalunce shi to yana da haƙƙin yayi magana, yana da haƙƙin ya kai shari'a, kuma shari'a ta yi hukunci. Annabi ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, taimaki dan uwanka yana azzalumi ko an zalunce shi. Wa min haqqil fard, yana daga haƙƙin ɗaiɗaikun 'yan ƙasa, an yalja'a ila sultatin shar'iyya, ya komar da al'amari zuwa ga fawar shari'a idan an zalunce shi. Ita shari'ar tahmihi, ta kiyaye shi, ta kare shi. Wa tadfa'u ma lahiqahu min dararin, ta tunkuɗe masa duk abin da aka riskar masa na cuta, aw zulmin, ko aka zalunce shi. An gane? Wannan gwamnati ta yi wannan, wadda yanzu da yawa talaka yana jin tsoron ya kai ƙara saboda da wuya watakila a bi kadunsa ko? To a gwamnatin musulunci ba haka abin yake ba. Kana da haƙƙin ka kai dukkan wanda ya zalunce ka ƙara, kuma shari'a ta bi maka hukunci, ta yi maka adalci, ta yi maka bibiya, ta kare ka, ta hukuntar da shi. Wannan shine huɗubar Abubakar na farko, irin jawabin gwamna ɗin nan bayan ya ci zaɓe. Jawabin da Abubakar ya fara yi bayan ya ci zaɓe da manzo Allah ya rasu, shine shugaban ƙasa, ya zamanto shine zai jagoranci al'umma. Jawabinsa na farko dai ya ce wullitu alaikum walastu bi khairikum, ya ce an zaɓe ni akan ku ba dan nafi ku ba, ban fi kowa ba. Ya ce da ni da ku duk ɗaya ne. Ya ce kuma zan karɓo haƙƙin wadda aka zalunta, komin ƙarfin wadda ya zalunci sai na ƙwato haƙƙin a hannunsa, sai na kawo ma mai rauni haƙƙinsa. Haka kuma mai raunin da ya zalunci zan ƙwaci haƙƙin sai na kawo mai ƙarfin. Haka Sayyidina Abubakar, wannan shine jawabinsa na farko bayan ya ci zaɓe. Ko a yanzu ma ana ta jawaban in an ci zaɓen farko ko? Ana jawaban ko ba a yi? To me ake fara?
O'o, ni ban tambaye ka ba. Kai shiru. Yawa. Saboda haka nan shine jawabin Abubakar da yayi. Yace ni ban fi ku ba, ban fi ku alheri ba. Saboda haka duk wanda ya zalunci wani zan kwato haƙƙi sai na kai masa haƙƙinsa. Wannan shine haƙƙi na biyar. Laysa li ahadin an yalzima musliman bi an yuti'a amran yukhalifu shari'a. Kana da haƙƙi ka rayu a ƙasa kuma bai lizimci wata gwamnati ba ko bai lizimci wani mutum ba ya tilasta ma wani mutum sai ya aikata abin da ya saba ma shari'a. Kaga a musulunci babu yadda za a yi kan kana aiki a ƙarƙashin gwamnati ta musulunci kawai wani ya je ya rubuta takarda wadda bata dace ba ta zaluntar al'umma ko ta satar kuɗin mutane ko ta ha'inci, kuma a zo a matsayinka na darakta a ce sai ka sa hannu. Ana yi ko ba a yi? Tambayar ku ake. To a musulunci ba a yi. In ka ce ana yi ma, a musulunci ba a yi. Ba wanda zai shirya dabarbaru da ha'inci don ya cuci al'umma ko don yana gwamna ko don yana shugaban ƙasa ko don yana wani abu ya kawo takarda ma darakta ya sa hannu, ba zai sa ba. Wannan laisa li ahadin an yalzima ahadan. Ba wani wanda yake da haƙƙi a ƙarƙashin shari'ar Allah ya lizimta ma wani sa hannu aikata abin da ya saba ma dokar Allah, ba za a yadda ba, sai dai abi Allah. Kun ga adalci kenan ko? Dole ƙasa ta zauna lafiya ko ba za ta zauna ba? Dole a zauna lafiya. Saboda Alƙur'ani ya kawo ƙa'ida ya ce wala tufsidu fil ard ba'da islahiha. Wannan kuma abin da aka kawo fasadi ne a bayan ƙasa. Kuma Allah ya ce kada ku yi fasadi a cikin ƙasa bayan na gyara ƙasata. Na shida, haqqul himayati min at-ta'dhib. Ɗan ƙasa yana da haƙƙin a kare shi daga azabtaswa. Ma'ana la yajuzu ta'dhibul mujrim fadlan an muttahim. Baya halatta a azabtar da wadda yayi laifi ma, sai dai a masa hukunci bisa doka. Ballantana wanda ake tuhumansa. Wadda fa an yi bincike ne an tabbatar da yayi laifi, to bai kamata wani ya je ya masa azaba ba. In hukuncinsa na yanke hannu ne, a yanke masa hannu kawai, amma banda wani abu da zaka masa. Ban sani ba ko kun fahimci maganar. Wannan wadda laifin ya tabbata a kansa, misali ba dama, misali wadda ya zina bai yi aure ba, za a masa bulala 100. Kafin a zo a masa bulala 100 wani ya mare shi, ba a yadda ba. Ba a yadda da wannan ba. Ba mari ba komai, bulala kawai aka ce Allah ya ce a masa, ba sauran wani abu da zaka masa. Ban sani ba ko kun gane magana. Saboda haka iya hukuncin shi ake yi. Shi yasa ya ce haqqul himayati min at-ta'zib. Yana da haƙƙin samun kariya daga azabtarsa. Me yasa ake dan sanda yake dukan wani yanzu? Ina dan sandan? Ku kira shi mana. A ina ne aka samu a daki mutum? A musulunci dai mu ba mu da shi, amma tun da dama na ce lauyoyi su saurara, to watakila za su kawo mana inda kawai in ɗan sanda ya kama ka zai iya dukanka. To wanda aka tabbatar da laifi ma a musulunci ba a masa azaba, badalan ko fadlan an muttahim, ballantana a ce wannan tukunnar tuhumarsa ake, ba a kai ga gano laifin ba ma. Wanda aka gano laifinsa ma ba a masa azaba, balle wadda kuma ba a gane laifinsa ba tukunna yanzu yana kan tuhuma ne, ta ya za a azabtar da shi? Wannan ko saboda fannin annabi da ya ce inna Allaha yu'azzibu alladhina yu'azzabuna an-nasa fid dunya. Allah zai azabtar da waɗanda suke azabtar da mutane a wannan duniyar, zai ba su azaba a lahira. Saboda haka babu dalili ka saka wa mutum wata wuta ta yi cokin ɗinsa, ko kuma haka kawai an kawo mai laifi ana tuhumar ba a kai ga bincike ba, kawai da daddare ku kama dukansa. Ana yi ko? To waye sa su? Kai lauya ne? Lauya ne kai? Ok, dama inda kai lauya ne zan tambaye ka.
Ina lauya anan? A musulunci mu ba a dukan mai laifi. An tabbatar da laifin ma ba a dukansa, azabtar da shi ta wata hanya ta daban, sai dai a yi masa hukunci da abin da doka ta ce. Idan Allah ya ce a yanke mishi hannu, to hannun za a yanke kadai. In Allah cewa ya a masa bulala, to bulala za a masa kadai. Wannan an kama shi da laifi ya tabbata da komai kenan. Amma idan tuhuma ake tukunna, ba a gama tuhuma ba, to mai laifi ba a taɓa shi, tuhuma ake. Don haka ajiye shi ake yi, a ci gaba da masa tambayoyi har sai laifuffuka sun bayyana. Kuma babu barazana a ciki. A zo a rinka cewa in baka gaya mana gaskiya ba, wallahi za ka ɗanɗana kuɗa ka, ba wannan barazanar a ciki. Saboda haƙƙul abin nan ne, haƙƙi ne na himaya. Shari'a ce take kare haƙƙin ɗan adam, bai kamata a tozarta shi, a azabtar da shi. Abu na bakwai shine haƙƙul fardi fi himayati irdihi. Kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙin kare mutuncinsa. Idan wani ya shigo ya maka cin mutunci, za ka iya zuwa kotu, a kotun musulunci. Wani ya maka ƙazafi ya ce ka yi kaza kuma ba ka yi ba. Wannan Allah ya baka dama cewa za ka iya kai shi gaban shari'ar Allah, alƙalin musulunci ya tuhume shi da ya shiga mutuncinka, kuma a yi masa hukunci. Saboda faɗin annabi da ya ce, inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun ka hurmati yawmikum haza. Jininku haramun, dukiyarku haramun akan, mutuncinku haramun akan, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka babu wani wanda zai shigo ya keta mutuncinka, ya taba maka mutunci, ba a yadda ba. Wani ya ce kayi zina ba kai ba, wani ya ce kayi sata ba kai ba, wani ya je kawai ya faɗi wani abun da ba shi kenan ba. Za ka kai shi gaban shari'a. Haƙƙul himaya, wato haƙƙul fardi fi himayati irdihi, haƙƙin mutum wajen kare mutuncin kansa. Kun ga shi kenan shari'ar Allah ɗin nan, wato ba abin da bata yi ma ɗan adam ba. Wallahi ba abin da bata yi ba. Kawai mun yi watsi ne da abin da yake shine tabbas, muka ɗauko abin da ba tabbas ba. Ita ce gaskiyar magana. Sai na takwas, haƙƙul luju, wato shine haƙƙin komawa a lokacin da wani ya maka ba daidai ba, ko haƙƙin barin guri a lokacin da ka fahimci za a cuce ka. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa daga min haƙƙin muslim, yana daga haƙƙin mutum musulmi wadda aka zalunta, an yalja'a ila haisu mai aman, ya koma inda yake jin zai samu aminci. Idan kana rayuwa a yankin gari amma baka da aminci, ana barazana, ana baka tsoro, to Allah ya ce kana da haƙƙin ka tashi daga wannan gurin ka koma gurin da duk zaka samu aminci, saboda ƙasa ta Allah ce kuma bayi na Allah ne. Misali, anan an matsa maka, ana cutar da kai, ana maka barazana, to ka samu ka yi wannan, ka koma wani yanki a cikin ƙasar. Wannan kuma kenan yana nuna maka a dokar musulunci a ƙasar nan za ka iya zama a ko'ina, ba wanda ya hana. Inda ya maka, inda ya baka aminci, za ka iya zuwa ka rayu, domin sunanta Najeriya kuma kai ɗan Najeriya ne. Kuma babu wanda ya isa ya hana uwa ta ɗauki ɗanta, ko akwai? Saboda haka a yankin ko'ina, surutan da mutane suke ta yi na wasu a'a a bar musu yankin su, duk zancen banza ne. Ai ta matsa ma wasu mutane wai ba yankin su bane, ƙasar guda ɗaya ce kuma ƴaƴanta ne. Don haka wannan a musulunci haƙƙi ne, kuma ina jin a dokar ƙasar ma haka ne ko? Ba lauya har yanzu? Haka ne ko? Ga wani lauya ya ba mu amsa ko? Sai na tara, haqqul musharakatul amma fil hayat fi shu'udil maslaha, wato haƙƙin a yi tarayya a cikin rayuwa akan sha'anin abin da zai bada maslaha a al'umma. Wannan shi ma haƙƙi ne na 'yan ƙasa, za su iya haɗuwa su yi musharaka a cikin rayuwa na abin da zai bada maslaha. An gane? Ya shafi a'a A tafiyar da sha'anin rayuwa, tafiyar da sha'anin kasuwanci, sha'anin tafiyar zamantakewa, sha'anin zamantakewa da sauran abubuwa, haƙƙi ne na ai musharaka a cikin sha'anin abin da zai ba wa mutane maslaha. Saboda Alƙur'ani nan kuma ya ce wa amruhum shura, al'amarinsu shawara ne. In suka yi shawara suka ga yadda za su dace su rayu, to wannan babu laifi. Kun ga wannan shi ma haƙƙi ne wanda ya kamata a kula da shi. In dai ka je yankin garin mutane baka tayar musu da hankali ba, babu wani abu, kuma abin da ka zo da shi zai iya ba da maslahar a rayuwa, to za a tattauna a kalli abun, ka kasa kayanka na sayarwa, kuma ka zauna a wannan gurin, kuma ka rayu da mutane, kuma al'umma ta zamanto ta ji daɗi, kuma rayuwa ta yi kyawu, kuma a kyautata maslahar al'umma. Wannan baya buƙatar wani abu, kawai abin da ake kallo shine maslahar al'umma. Haƙƙi ne shi ma na ɗan ƙasa, zai iya zuwa ko ina ya sayar da duk abin da yake so, kuma ya tattauna da mutanen wannan gurin don a rayu, don ƙasa ta ci gaba. Ba a hana wannan ba. Abu na 10 shine haqqu hurriyatu tafkiri wal i'tiqadi wat ta'bir. Haƙƙin yin tunani. Ɗan ƙasa yana da haƙƙin yayi tunani kuma ya fito da tunaninsa. A musulunci an yarda da wannan. Kuma an yarda a musulunci ɗan ƙasa ya zauna yayi tunani, yana da haƙƙin yayi itiƙadi ko ya aƙida ta addinin musulunci ko ya ta wani na addini, matuƙar ba zai cutar da mutane ba. Tunda ai musulunci bai zo ya tilasta ma kowa sai ya yi musuluncin ba. Sannan yana da haƙƙin ɗan ƙasa ya yi ta'abir, shine ya fito da ra'ayinsa, ya yi magana, matuƙar dai ba zai cutar ba. Shi za ce likulli shaksin an yufakkir, kowane mutum yana da haƙƙin ya yi tunani, wa yu'abbir, ya yi magana kuma, wa ya'taqid, kuma ya ƙudurce wannan abin ɗin. Saboda ai Allah ya faɗa akan haƙƙin wasu munafukai da suke cikin Madina, kuma annabi yana nan, la in lam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Wannan dalili ne ta za a iya yin mu'amala ta haƙƙi ne mutum ya itikadi. Munafukai suna da itikadin munafurcin su a garin Madina, amma matuƙar ba su cutar da annabi ba, matuƙar ba su yi wani abu ba, matuƙar ba su tada fitina ba, to shikenan za su zauna. Ina suka tada fitina shine lanuguriyannaka bihim summa la yujawirunaka. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan itikadi na tafkir da a rayu da shi ba zai zalunci kowa ba, za a zauna a haka. Wannan haƙƙi ne na ɗan ƙasa. Na 11 shine haƙƙul hurriyatu diniya, wato haƙƙin ‘yanci na yin addini. Kana da dama ka zaɓi addinin da za ka yi, matuƙar ba za ka tada hankalin mutane ba, kuma ya ƙudurce ibadar da yake son ya yi, waƙafan limu'taqidihi, gwargwadon abin da aƙidar addinin da yake bi, matuƙar babu tada hankalin mutane ko zubar da jinin mutane ko lalata dukiyar mutane ko cin mutuncin mutane. Saboda ƙa'idar da lakum dinukum waliyadini ta zo da shi. Allah ne ba da wannan. Na 12 ita ce haƙƙud da'awa wal bilag. Kana da haƙƙin ka kira mutane akan abin da kai imani da shi na addinin. Kana iya kafa guri ka rinƙa yi mutane gargaɗi, kana tallata wannan abun din, ba wanda ya hana, kamar yanzu yadda muke. Saboda Allah ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba. Kafa guri ka rinka kiran mutane zuwa ga abin da kake, matuƙar dai bai taba mutuncin wasu mutane ko bai sa zubar da jinin mutane ko lalatar da dukiyar mutane ko ta da fauda ba. Na 13, haƙƙul iktisadiya, shine haƙƙin tattalin arziki a ƙasa. Kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi da zai iya ba ma tattalin arzikinsa gudummawa ta hanyoyi iri daban-daban. Akwai hanyoyin noma, akwai hanyoyin sana'a, akwai hanyoyin aiki, akwai hanyoyin ƙere-ƙere, akwai hanyoyi iri daban-daban. Don haka sana'o'i suna nan iri daban-daban, kuma ba cewa aka yi watsi da su duk mutane su taru akan sana'a guda ɗaya ba. Kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙin da zai ba da wannan gudumawar.
Wannan kuma malamai suka ce an same shi ne a ƙarƙashin wasakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Na hore muku dukkan abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa, ku yi amfani da shi gaba ɗaya, na baku, in ji Allah. Duk abin da zai kawo muku tattalin bunƙasan tattalin arziki, matuƙar bai shafi taɓa hankali ba, don wani zai iya zuwa ya sana'anta abin da zai taɓa hankalin mutane, to ba za a yadda ba, ko kuma abin da zai taɓa mutuncin mutane, ko abin da zai wargaza tarbiyyar mutane. Da haka shi yasa musulunci a cikin sha'anin tattalin arziki ya haramta riba, domin akwai masu shan jinin mutane suna rayuwa, suna zaune suna ba da bashi da ruwa ana tara musu kuɗi, ba a yadda ba, wannan zalunci ne. Hakanan kuma duk wani wanda zai je ya sana'anta wani abu wanda ya zamanto zai taɓa hankalin mutane, sai da ƙwaya, shan ƙwaya, yin ƙwaya, yin giya, yin abubuwa na maye, wiruwi da sauransu, duk waɗannan abubuwa musulunci ya haramta su domin zai taɓa rayuwar wasu. Amma duk wani abin da ya zama halattacce ne a bayan ƙasa wanda zai kyautata rayuwar mutane, to dan adam in ya sana'anta shi ya bunƙasa tattalin arziki, yana da haƙƙin tattala wannan tattalin arzikin nasa. Na 14, wa harramal gishu bi kulli suwar. Akan ɗan ƙasa an haramta masa yin ha'inci akan kowace irin sura. Duk hanyar da zaka bi ka samu kuɗi ta hanyar gishu, musulunci ya haramta ta, bai yadda ba. Ko ta hanyar zaƙin baki, ka zo ka zauna kai taiwa mutane zaƙin baki, la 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 la, har ka samu ka karɓi kuɗin mutum, haramun kake, haramun ne. Duk wata hanya da za ka bi ka cuci wani, to haramun ne ka samu kuɗi ta wannan hanyar. Haramar garar, ya haramta yin garari a cikin ciniki. Haka kawai kaya bai samu ba, baya hannunka, sai ka ce to ka sayar da shi. Ko kuma kawai saboda ka iya farauta, yanzu ga tsuntsu zai wuce, ka ce kawo 1000 na sayar maka shi, zan harbo shi. Ba za a yarda da wannan ba. Za ka bata yaushe? Ko kuma a'a, akwai bujimin yana nan amma yanzu yana ƙauye, a je ka kawo shi. Ba za a yadda ba, sai ka kawo shi a ɗaura aure. Ba a yadda da garari. A kayana yanzu yana kan hanyar Kano yana zuwa, don haka na sayar ma da katan kaza. Ba a yadda ba, sai kayan ya zo, don motar tana iya ɓaci a hanya kuma tana iya ƙonewa. Duk ba a yadda da wannan hanyar garar ɗin ba. Wani abu da ya zamanto bai tabbata ba, ba za ka yi amfani da shi a samar da kuɗi ba, domin karya tattalin arziki yake ba, ba bunƙasa tattalin arzikin yake ba. Cin riba an haramta. Wa harrama al-istiglal, kuma an haramta ɗora fara, ana sayar da shi 1000, wani ya sayar maka shi 3000. A musulunci sarkin kasuwa zai warware wannan cinikin. Waye sarkin kasuwa a garin nan? Malaya, ko baka san shi ba? Waye sarkin kasuwa? Wadda in an yi bai'ul gaban, akwai bai'ul gaban, cinikin dukan hanci wanda zaka kai masa ƙara, domin musulunci ya bashi fawa. Fuqaha sun ce yana iya warware ciniki. Kuma duk ɗan kasuwan da ya haɗa mai da ha'inci, ko manja ka haɗa da wani abu, ko ka saka wata wuta ta rinka fito da kayan ka kala, duk zai haramta su a cikin kasuwa. Sai dai ka bar kayan keke da keke a saye shi a haka, saboda duk wata wuta da zaka sa za ta canza kala, ba a yadda ba, akwai garari a cikinsa. Saboda a tantance ma kuɗinka ka ci halal, ba za a yadda a barka ba. Kuma ko za ka zagi uban kowa, sai an ma wannan hukuncin, tunda mutane ba tarbiyya suke da shi ba. Wani ya rinka cewa shi kamar kafirin gidan Annabi Shu'aibu ne. Akwai su suna nan. Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha'u. In ka masa magana ya ce jari da ne, ba yadda ka iya, kuɗi na ne, zan yi abin da na ga dama. To shari'a ba haka take ba. Kama ka za a yi a daure kuma a rufe shagon. Musulunci haka zai, dole ba za a barka kai barna ba. Shi yasa Sayyidina Umar kasuwa yake bi, ya shiga kasuwa ya ce ka san bai'ul garar? A ban sani ba. To rufe shago, ba za ka yi kasuwa ba. Ka san bai'ul gabn? A ban sani ba. To rufe shago, ba za ka yi kasuwa ba, sai ka yi karatu, sai an koya maka, sai ka koyi business din yadda yake, sannan ka zo ka yi kasuwar. Amma ba za a barka jahili haka kawai ka zo ka yi tawa mutane gadara da katon jari a cikin kasuwa, kana yin abin da ka ga dama. Ba za a yarda da wannan ba, saboda in an barka za ka cutar da mutane, kuma za ka sa dukiya ta rinka shiga haram, sai a rinka samun haram a cikin cinikinka.
Baka taimaki kanka ba, kai karan kanka kana cin haram, kana sa haram, kana ciyar da iyalanka da haram, ba a taimake ka ba. Haka ne ko ba haka ba? Na ga wasu ba sa so su, ko dan ƴan kasuwa ne ban sani ba, ko ba kwa so ba faɗa za mu yi wallahi. Gara ma ka sake wallahi, ka daina ɗaura fiska. Ba dainawa za mu yi ba. A to ai na ga wani sai murtukewa yake ta ƙoƙarin yi, wani murtukewa za ka yi bayan ana gaya maka gaskiya abin da zai taimake ka? In za ka sake, ka sake kawai. A gaya ma gaskiya ka shiga aljanna. Yawa shine kawai, amma duk wannan hayaniya da kake ba za ta kai ka ba. Ko baka ji ba? Yawa. Wa harrama al-ihtikar, aka haramta kuma ajiye kaya sai yayi tsada ka fito da shi. Shi ma wannan wata hanya ce wanda take rusa tattalin arziki, ba a yarda da shi ba. Saboda akwai haƙƙul iktisadiyya, kowane ɗan ƙasa ana son ya ba da gudumawa wajen bunƙasar tattalin arzikin ƙasa. Amma bai kamata ka kawo gudumawa da abin da yake haram ba. Wa harrama riba, ya haramta riba saboda tana rusa dukiya, domin Allah ya ce yamhaqullahu riba, Allah yana shafe albarkar dukiyar da aka tara ta da riba. Duk waɗannan a musulunci ya haramta su saboda suna rusa tattalin arziki, ba sa ba ma tattalin arziki ƙarfi. Wa harrama di'ayatal kadhiba, ya haramta wato da'awar ƙarya. Haka kawai sai ka ce wannan kayan ai irin wancan ne, kamfanin su kaza ne da kaza ne, kai ta abun nan ɗinsu. Saboda kaga wanda bai sani ba, ko an yayi espiya amma ba za ka gaya wa mutane ya espiya ba. Kai ta wata da'awar ƙarya, ka cewa wannan ɗaya mai kyau ne, ai wannan yafi wancan ma da kake tsammani, kuma ƙarya kake. Musulunci duk ya haramta waɗannan hanyoyi. Wa ghairihima, da wani wannan, mimma yudammiru al-iqtisadiyya, daga abin da yake rusa tattalin arzikin mutane. Dan haka ba a yadda ai kasuwanci ta hanyar da bai kamata ba. Amma haƙƙi ne na 'yan ƙasa ya zamanto cewa wato sun bunƙasa tattalin arzikin ƙasarsu. Sannan kuma abu na 14 shine haƙƙu himayatit tamlikiyya, wato haƙƙi ne a kare maka dukiyarka na abin da ka mallaka. Kana da haƙƙi, hukuma za ta shiga ta kare dukiyarka, ba za a bar ɓarayi su rinƙa satar dukiyar mutane ba, ba za a bar mayaudara su rinƙa ha'intar mutane ba, kamar yadda Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyarku a tsakaninku da barna. An gane? Haka kawai a samu wasu mutane su rinƙa sa wasu abubuwa suna cin dukiyar mutane babu dalili, ko saboda ko sun kafa wata ƙungiya ko wani abu mai kama da haka, a rinka cutar da al'umma kuma su zamanto ƙarfen kafa a gari ba yadda za a yi da su, wai sun yi rijista da gwamnati. In jiwa ana samun irin waɗannan ko? Su waye to in kun ce ana samu? A ina suke? Cikin gari kan kai ma a cikin garin kake. Ko ba haka ba ne? Dan haka dai baka san su ba kawai ina ganin. Na 15 shi ne haqqul amil wa wajibatuhu, haƙƙin ma'aikacin gwamnati. Wato shi ma yana da haƙƙi ya rayu, an gane? Kuma an yi wafiya ajrahu, a cika ladansa da aka bashi. Idan an baka appointment na aikin gwamnati, to kai aikin yadda ya kamata, shi ma wannan yana ƙara bunƙasa tattalin arziki na ƙasa, kuma sa'an nan ya zamanto cewa ladanka da aka yi, ma'ana salarinka a biya ka, an tuwaffira hayatahu karima. Kuma shi ma'aikacin gwamnati yana da buƙatar a cika rayuwarsa ta zamanto rayuwa ta mutunci, saboda dukiyoyin gwamnati a hannunsu suke. Don haka dukkan yadda za a yi a bashi albashi cikakke ya zama rayuwa mai karamci. Shi yasa Sayyidina Umar idan ya naɗa ma'aikaci, dole sai an sama masa gida, kuma sai an sama masa abun hawa, sai an sama masa suturar da zai sa, da kuɗin abincin da zai ishe shi da na iyalansa. To wannan shine zai sa shi ya tsare amana. Amma idan aka ɗauke ka aiki yanzu, misali kana ɗan sanda, kawai sai a harba ka a ce an yi posting ɗinka Lagos, kuma ba a san ya za a yi ka je Lagos ba. Ya za a yi kenan? In ba ya sa ba za ka karɓi cin hanci, ko ba haka ba? Sannan kuma a ce maka immediately effect, wai wannan transfer ɗin yanzu da aka maka maza maza. To tsakani da Allah, ta ya za a yi wannan a iya tsare abin nan haƙƙi? Saboda haka kaga ma'aikacin gwamnati yana da buƙatar kula domin tsare dukiya, saboda tsare dukiyar gwamnati. Amma idan gwamnati ta bar ma'aikatanta a haka, shiriri ta shiriri ta kawai haka, to sai cin hanci ya ta yaɗuwa. Shine ya ce dole an tuwaffira hayatahu karima, a cika masa dukkan buƙatarsa na rayuwa.
An yamnaha ma huwa jadirun lahu, kuma duk a masa baiwar abin da ya cancanta a bashi. Min takrimin, na daga gida. An gane, a bashi gida, a bashi kariya ta rashin lafiya, wastiqlali zurufihi, a sa al'amarin rayuwarsa ya zamanto mai daraja. An gane, shi kuma ya tsare amanar da ya kamata ya tsare ta. Sai na 16, haqqul fardi fi kifayati min muqawwimatil hayat. Sannan haƙƙin kowane ɗan ƙasa na yadda za a yi a sama masa abin da zai rayu a bayan ƙasa, rayuwarsa ta tafi, na daga abinci, daga abin sha, daga sutura, da wurin zama, da abin da ya shafi kiwon lafiyarsa, da abin da ya shafi ilminsa, da abin da ya shafi hankalinsa, da abin da ya shafi sakafarsa ta wayewa. Duk wannan yana kan harkin gwamnati ta yi wannan. Kun san musuluncin nan da ya yi adalci ƙwarai da gaske. Yanzu ko waɗannan abubuwa da muka lissafa na kusa da ƙarshen nan, ai sun isa a ce misali sama ɗauke sutura, ɗauke abin nan gidan zama, ɗauke abinci za ka nema da kanka ko, amma kiwon lafiyarka ko tsare ma hankali, baka ilimi, an gane, wayar da kai akan sha'anin duniya. Domin dole gwamnati rinka tarurruka da talakawa tana wayar musu da kai akan wasu abubuwa. Waɗannan duk haƙƙin ɗan ƙasa ne a musulunci. Shi yasa manzo Allah yake da tarurruka, yake da abubuwa iri daban-daban. Sannan har bashi ma wani idan ya ci, manzo Allah yana cewa a kaina yake, ni zan biya in ka mutu, saboda gwamnati ce. Ban gama ba fa, don na ga kana ta ce mun lokaci ya to ban gama ba. Na 17, sai ka yi haƙuri da ni, yau zan ci maka lokaci. Haƙƙu bina'ul usra, haƙƙin gina family. Ɗan ƙasa ana taimakonsa a wajen gina family, misali a wajen aure. Sayyidina Umar, baitul mali ta cika da kuɗi, an yi ta ayyuka, sai ya aika ma gwamnonin, sai ya ce to duk samarin da ba su yi aure ba a rubuta masa sunayensu a kuma kawo masa. Gwamna ya rubuta, ka ji kan ko? Aka rubuta sunaye aka kawo na waɗanda ba su yi aure ba. Sayyidina Umar ya ce duka za mu yi musu aure, kuma za mu ba su aikin yi, kuma in mutum matarsa ta haifu za mu mata abin nan boca na shayar da wannan nonon, za mu biya ta, ba don komai ba saboda kada a samu zina a cikin ƙasarmu, domin zina tana jawo talauci. Wannan su ne masu abun. Yes. Kaga kuma ɗaukan nauyin tarbiyya duka. Sayyidina Umar ya yi waɗannan a cikin gwamnatinsa. To kun ga yadda gwamnatin musulunci take da adalci. Sai abu na 18 shine haƙƙul irtihal wal iqama. Haƙƙin ƙaura daga nan ƙasar zuwa wata ƙasa. Wannan shi ma Allah ya ba wa mutane dama, saboda Allah ya ce ja'ala lakumul arda zalulan famshu. Allah ya ce ya sanya ƙasa forariya, ku tafi kawai. In nan bai maka ba ka yi gaba. An gane, alam takun ardullahi wasi'a wa tuhajiru fiha. Duka Allah ya yi wannan saboda ɗan adam ya rayu. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin haƙoƙin ɗan ƙasa. Jama'a, yanzu waɗannan abubuwa da za mu same su a cikin wannan ƙasar su tabbata, yaya ake tsammani? Ba za a zauna lafiya ba? Za a zauna lafiya. Mai son ya samu ƙarin bayani, ga wani littafi shine Al-Islam Insafun lil Bashariya. Musulunci shine adalci ga ɗan adam. Sunan littafin kenan. Duk waɗannan matsalolin suna cikin wannan abu. Yayi yadda duk zaka zauna da masu addinai da duk abin da ka sani na zaman yadda gwamnati ya kamata ta rayu da al'umma kuma ƙasa ta zauna lafiya, duk yayi bayani a cikin nan. Saboda haka muna da tsari jama'a, amma an zo an cuce mu da tsarin Yahudu, kuma gashi muna cikin wahala. Shi wannan tsarin yanzu ai mun yi maganar tsarin addini, waye ba a bashi dama ba? Kuma in wannan adalcin zai yi wa musulmi, zai yi ma wanda ba musulmi ba, to me damuwar wanda ba musulmi ba ba zai zauna a ƙarƙashin wannan adalcin ba? Me damuwarsa da ba zai zauna a ƙarƙashin wannan adalcin ba? Babu dalili. Saboda haka Allah ya mana tsarin komai a cikin wannan addini. Shi yasa musuluncin nan shine manhajul hayat, shine tsarin rayuwa na duniya da na lahira.
Wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma yanzu gashi nan sai wasu abubuwa ake ta yi waɗanda ba daidai ba. Kawai a samu wani mutum, kuɗinku yana hannunsa, komai naku yana hannunsa, kuma an ce ba za a iya kai shi kotu ba in yi laifi. To ai wannan kuma daga sanin daga nan kun san kun ɗaura ma kanku jafa'in da ba shi kenan ba. Dukiyar tamu tana hannunka, kuma wurin ilimin ma a hannunka, kuma kai laifi ba za mu iya kai wa kotu ba. To shi kenan sai kai abin da kaga dama kenan. Ba haka ba ne? To kaji wani ce ko gaskiya ka gaya masa ma ba zai ɗauka ba. Eh, ba zai ɗauka mana tunda yana gadara. Ba sai dai ya ta muku girman kai ba da abin da ya ga dama. To wannan ita ce matsalar mu. Saboda haka musulunci ya mana gata. An gane? Allah ya taimake mu. Na ga wasu sun fara surutu, ni faraha nake yi saboda na ce 2027 zan tsaya gwamna, ba da gaske nake yi ba. Ba da gaske nake zan tsaya gwamna ba, saboda kawai dai magana ce ta zo nake muku wannan maganar. Yawa. Na? Sun fara magana ko? A'a, zan dai tsaya ina karatu kam. Insha Allah. Za mu yi addu'a ma kawunan mu, Ubangiji Allah ya mana albarka. Allah mai da kowa gidansa lafiya. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. Ya Allah, ga bayinka cikin masallaci, ciki da waje. Allah, suna da buƙata iri daban-daban. Allah, ka biya ma kowa bukatarsa, ya Allah. Ubangiji, ka mai da kowa gidansa lafiya, ka haɗa shi da iyalansa cikin farin ciki, ya Allah. Ubangiji, wannan ibada da muke, ya Allah, ka karɓa mana ita. Allah, ka ji tausayin mu, ya Allah, a cikin wannan ƙasa. Allah, akwai bayinka da suka rasa abinci, ya Allah, ba sa samu sau uku. Allah, kana da abun ba su, ya Allah, ka ba su. Allah, akwai marasa lafiya suna kwance a asibiti ba lafiya. Ubangiji Allah, ka ba su lafiya. Allah, masu lafiya ka ƙara musu lafiya, ya Allah. Ubangiji, waɗanda suke jagoranci a kanmu, Ubangiji, ka ba su daman yin adalci. Ya Allah, ka ba su daman yin adalci. Ya Allah, ka saka tausayi a cikin, wato cikin zukatansu, ya Allah. Ubangiji, wannan ƙasa ka ba ta tsaro, ka ba ta kariya, ka ba mu zaman lafiya. Allah, ka tsare mana imaninmu, ya Allah. Ka ba mu ikon bauta maka, ya Allah. Abinda muke yi na ibada, Allah, ka karɓa. Ya Allah, ka karɓa mana. Ya Allah, ka karɓa mana. Ya Allah, ka ba mu aljanna. Ya Allah, ka ba mu aljanna. Ya Allah, ka ba mu aljanna. Ya Allah, ka tsare mu daga wuta. Ya Allah, ka tsare mu daga wuta. Ya Allah, ka tsare mu daga wuta. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.